Assalamu alaikum. Harijin Tsoho Return. Kashi na uku. Haka ya baro gidan jiki a sanyaye don ya gama fahimtar ya taka sahun ɓarawo. Kowane yunƙuri ya ce zai yi to zai iya jawa kanshi matsala, amma tunda har ita victim ɗin ta zaɓi a rufe maganar, dole shi ma ya zaɓi haka. Da daddare ko da wasa Daddy bai bari Zara ta samu labari ba, duk yanayin shi ya sauya, kullum cikin masa ƙorafin sauyawan tashi take. Sai dai ya bata uzuri na daban, amma ya ƙosa a buɗe hanya ya kwashe su duka su bar garin ko zai samu sauƙi a zuciyarsa. A nata ɓangaren Amana ta ci gaba da rayuwa kamar kullum, sai dai wani ɓangare na zuciyarta Daddy ne maƙale a gurin. Sosai take jin shi a tsage, don komi nashi ya mata, uwa uba calmness ɗinsa da rashin girman kai. Abbanta kullum sai ya kira ta ya ji ya take, su sha hira sosai ta uba da ‘ya, amma bata taɓa bashi labarin abin da ya faru ba, don ta sa wa zuciyarta ba za ta taɓa faɗa wa kowa ba. To alhamdulillahi gari ya yi lafiya, an saki hanya. Ai Daddy ya fi kowa murna da sakin hanya, shi sa da fara'arsa ya samu Zara a ɗaki ta mamakin ganin shi a haka, don rabon da ta ga fara'ar shi irin haka har an jima. Zara, ta shi ki haɗa mana kayan mu, za mu wuce Najeriya, an saki hanya. Ki gaggauta mu samu jirgin farko don ƙarfe 2 na rana zai tashi. Ya faɗi yana zama gefenta. In haɗa mana kaya kuma Daddy? Ai na ɗauka mu a nan za ka bar mu, kai ka tafi, cewar Zara tana kallon shi. Na fasa haka yanzu. Tare da ku za mu tafi, ya bata amsa yana wasa da Abi da ke faman yi masa dariya. Aiko ni ba inda za ni, ba haka muka yi ba. Akan me zaka sauya baki kuma yanzu? Cewar Zara a shagwabe. Ɗago ido Daddy yayi a karon farko. Ce Zara, ina bin abin da kike so don ina son ki, ba wai don nima ba ni da personal ra'ayina akan abin ba ne. Don haka iya magana ta kenan, ki shirya mu tafi in dai har yanzu akwai igiyoyin aure na akan ki. Yana kaiwa nan ya miƙe zai bar ɗakin, aiko Zara da gudu ta duro a gado ta same shi. Ta baya ta rungume shi da ƙarfi tana faɗin, Daddy ka yi haƙuri in na saɓa maka. Ka yafe min dan Allah, zan shirya kayan namu, amma please kar ka kuma faɗa min haka, ta faɗi cikin kuka. Rintso ido yayi yana jin zafi a ran shi, idan har akwai abin da ya tsana to kukan Zara. Hannu ya sa ya rabo ta da bayan shi ya da ita gaban shi suna facing juna. Yana share mata hawaye sannan ya ce, kukan na menene kuma? Ba na ce ki daina min asaran hawayenki akan abin da bai kai ya kawo ba? Ya faɗi cikin sigar rarrashi. Cike da shagwaba ta ce, ai kai ne Daddy, ka bani tsoro. Oh really? To zo mu je gado ki mun bayanin kalan tsoron da na baki. Ya faɗi yana taɓa bambam ɗinta cikin wani salo na musamman. Lafiya ta yi a jikinsa tana dariya don cike take da kewar harijin mijin nata. Ɗago kanta ya manna bakinsa guri guda ya shiga kissing ɗinta yana shafa mazaunanta tana ɗan kuka. A hankali ya zare mata rigar inda ya sa hannu ya ɓalla ɗinta ya yi wurgi da ita, nipples ɗinta na tokara ƙirjin shi. Ya ji wani hatsabibin daɗi. Kan gado suka yada zango inda Zara in banda juyi ba abin da take kamar tarwaɗa. Saboda jikinta gaba ɗaya ya karɓi saƙon na Daddy. Sai ɗauko filo ya sa mata a ƙasan kwankwason ta ya kama Hajiya Babbashi dargajejiya da ta jima da miƙewa ya ɗan fara buga mata akan gidan daɗinta, tana wata irin zabura don ba macen da za a yi wa haka jikinta bai shaking ba. Sai da ya jima sannan ya tura ta ciki ya ɗan rankwafa ya fara haƙarta tana ihun daɗi, shi ma yana taya ta. Sun jima kamin ya haƙura ya zare ya tashi, dan idan ya ce haƙa ƙoshi zai mata to tafiyar ba za ta yi yau ba. Zara ta so ta biya ta gidan amma na si mata sallama, amma fur Daddy ya ƙi amincewa da haka, dole ta haƙura, amma a ranta tana tunanin dalilin da zai sa Daddy ya ƙi bari su yi sallama, duk da cewa gidan Amana akan hanyar zuwa airport yake. Suna zuwa airport ba su sha wahala ba, Daddy ya siya musu ticket VIP suka shige shi da iyalinsa. Da yake VIP ɗin a rufe yake ruf, ba mai ganin su in ba su suka buɗe ƙofa ba, kuma kujerun ciki guda biyu ne, in sun so za su iya haɗe su ya zama gado. To haka ce ta faru, suna shiga bayan an kawo abinci Daddy ya kulle ƙofa ya kashe wutar ɓangaren nasu ya sa dim light. Suna cin abinci ya ja matarsa suka shige bargo da ɗansu suka fara baccin gajiya. Jirgin su Daddy na tafiya, jirgin Dr. Musa na sauka a airport. Bai sanar da Amana zai zo ba, shi yasa tana zaune tunanin Daddy ya dame ta ta ji ƙaran doorbell alamun ta yi baƙi. Da fara'arta ta je ta buɗe ba tare da tambayar waye ba, sanye da wata ƙaramar riga daidai gwiwa kanta ba ɗan kwali. Ga breast ɗinta da ke tsaye bata sa bra ba, da murmushi a fuskarta ta buɗe ƙofa, ta sa ran Daddy ne, don ta yi alwashin sanar da shi tana son shi a duk lokacin da ya ƙara zuwa. Tana buɗewa ta yi arba da daddynta yana mata murmushi. Wata ƙara ta saki ta faɗa jikin shi tana murnar ganin shi. Rungume ta ya ɗauke ta cak suka shige cikin gidan yana jin daɗin ganin ta cikin ƙoshin lafiya. Kan kujera ya zauna game da ɗaura ta akan cinyarsa yana binta da kallo. Abba ka min bazata, wallahi a zato na ma Daddy ne shine kawai ke zuwa inda nake, ashe kai ne Abba na, gaskiya na ji daɗi, cewar Amani tana murmushi.
Dan ɓata rai Dr. Musa ya ce, "Au, in daɗin ne a haka kike barin jikin ki yake shigowa yake ganin ki?" Dariya ce ta ce, "Abba na kenan. To ni ina ruwana, ba abokinka ba ne da ka ba amana ta? Wallahi ya sha zuwa ina zaune a haka ya faɗi abin da ya kawo shi ya tafi, tunda so tari in ya zo ma ko zama bai yi, da ya ga jikina lafiya yake juya ya tafi," ta faɗi ba tare da damuwar komi ba. "To babu kyau, duk sanda ya zo ki dinga sa babban hijabi, sannan ki buɗe masa, tunda ba muharramin ki ba ne. Kin ji ko?" Cewar Abba yana ɗan riƙe mata kunne. Ranar amma na rasa inda za ta sa abban ta da daddare suka fice cikin kwalliya, ita da shi suka nufi gidan cin abinci, suka cika cikin, sannan suka baro gurin suka tafi gidan Daɗi da Zara don yi musu godiya da kula masa da amanansa da suka yi. Sai dai gidan a kulle sosai suka yi mamaki. Waya Abba ya ciro ya kira namban Daɗi, ba a jima ba ya ɗauka, suka gaisa. Abba ya ce, "Ga mu ƙofar gidanku ni da Amani, amma na ga kamar kun fita. Za ku da yanzu ne mu jira ku ko kun yi nisa?" Murmushi Daɗi ya ce, "Dr. Musa, ka ce mun yi saɓani, mu mun da Najeriya, kai kuma ka isa can. Wallahi muna gida yanzu haka, ba mu jima da sauka ba." "Ikon Allah, to amma na ta san baku nan, amma dan shiriri ta banni muka zo," cewar Dr. Musa yana jan kunnen Amana. "A'a, bata sani ba, dan a gurguje muka je airport din, kuma muna zuwa ba mu jima ba muka tashi, yasa ma ba mu sanar da ita ba. Hope ka same ta lafiya," cewar Daɗi. "Lafiya lau take. Na gode fa sosai da kula da ka bata, na gode, Allah ya bar mu tare. Ni ma sati guda zan yi na tun da ta kusa kammala, ita ma ta da Najeriya gaba ɗaya," cewar Abba. Har suka dawo gida Abba da Daɗi suna waya. Daga ƙarshe Amana ta takura ya bata su su gaisa da Daɗin, ba musu ya bata suka gaisa da Daɗin, wanda shi a kunyace ya amsa mata, ya ba Zara suka gaisa, sannan suka yi sallama. Washe gari Abba ya kintsa zai fita, amma ni ta sa daru sai ta bi shi, amma ya hana ta. Haka ya tafi shi kaɗai don sirri ne uzurin da zai fitar da shi, don wani ɓangare na sirrinsa ne, shi yasa ba zai je da ita ba. Kusan kullum sai ya fita da safe ba tare da Amana ta san inda yake zuwa ba. Yau yana shirin fita Amana ta fara kwarara amai kamar za ta amayar da kayan cikin da dole ta sa ya tsaya fara bata taimakon gaggawa, inda ya tambaye ta ko ta ci wani abu ne. "Ba abin da na ci, Daɗi, tun bayan da aka yi min aiki ɗin nan. Sometimes haka kawai sai na ji ciki na ya kumbura in ta amai, wani lokacin har da zazzaɓi. Na je na yi wa likita bayani, ya ce ba matsala ba ce, wai zan iya jin haka na tsawon shekara guda, side effect ɗin aikin ne," cewar Amani. "Eh, ana haka. To ina magungunan naki suke?" "Suna ɗaki, bari in je in sha," ta faɗi game da yunƙurawa ta miƙe ta nufi ɗakin nata. Abba shi kuma ya gyara inda ta ɓata. Ranar bai fita ba, yana tare da ita yana bata kula. Tun daga ranar ko ciwon kai bata sake ba, shi sa a satin Abba ya baro don ayyuka sun taru masa a gida Najeriya, da alƙawarin duk wata zai dinga zuwa tun da yanzu an saki hanya. Da kuka suka rabu da Amani ya tafi. Bayan tafiyar shi mai da hankali ta kan karatunta don sun kusan yi exam. Cikinta ne kawai yake kumbura, yake dagula mata lissafi, gashi in ya motsa ya ta mata ciwo. Yau dai asibiti ta koma ta yi complaint ɗin da likita bayan ya gama duba ta ya fara yi mata magana cikin sigar kwantar mata da hankali. "Amma na ciwon ki ya jima a jikinki kafin mu samu mu yi miki aiki. So dole zaki fuskanci matsalan kumburin ciki, sometimes har da ciwon mara da ciwon baya da ciwon ciki. With time duk zaki daina ji. With time ɗin har da irregular menstruation ko ma ya ɗauke baki ɗaya. Duk side effect ɗinsa bai wuce a year kin daina ji. Za mu ci gaba da baki magani kuma za ki samu sauƙi." "To likita, na gode, amma ai ba a nan zan ci gaba da zama ba. Karatu na zo yi, kuma lokacin da za a shekara zan koma ƙasa ta Najeriya. Ya za a yi to in bai daina ba?" Cewar Amani. "Baki da damuwa. Muna da abokan hulɗa a nan ƙasar taku, tunda kina da namba na. Da zaran wani abu ya taso ki faɗa min, zan haɗa ki da mutane na na can," cewar likita. Sosai ta yi masa godiya, ya bata magunguna ta ɗauka ta koma gida ta fara sha. Cikin hukuncin Rabu ta fara samun sauƙi. Bayan wata 7 yau Amana ta kammala karatunta, aka bata takardunta, wanda tsabar daɗi har kuka ta yi game da yi wa Allah godiya da kuma mahaifinta. Washe gari ta nufi airport don dawowa gida Najeriya kamar yadda abban ta ya buƙata. A Najeriya ko gagarumin bikin murnar kammala karatunta Abba ya shirya mata, wanda tana sauka a airport ta ga dandazon mutane da suka zo ɗaukar ta. Tsabar jin daɗi har kuka ta fashe da shi. Ga stepmom ɗinta wacce ta riƙe ta tun bayan rasuwa mahaifiyarta, ga abbanta da sauran 'yan uwanta, kowa yana gurin. Tunda suka yi arba da ita suka cika da mamakin ganinta, don ta yi wata irin ƙiba sosai wacce ita kanta amma ƙibar tata tana bata mamaki, amma ta danganta haka da kumburin cikin da take fama da shi ya fara shafan sauran jikinta, don ko tafiya wani lokaci da ƙyar take yi. Ɗungurungun suka yi gida da ita, nan fa ta ga gata inda ta samu masu lalle da gyaran kai da masu kwalliya suna jiranta. Cikin ƙanƙanin lokaci aka shirya ta kamar amarya, don har ta gaji da yin kyau.
Motoci aka jera aka kwashe ta zuwa gurin taron walimar da Abban ya shirya mata. Amma ta ji daɗin ganin su Zara. Su Zara da Daɗi duk sun halarci taron. Ba abin da ya burge ta kamar yadda aka shirya gurin zamanta tare da mahaifinta, kamar wasu ango da amarya. Masu hoto sai musu hoto suke. An ci, an sha, an yi rawa a gurin, inda taro ya watse lafiya.